Sheikh Ibrahim Zakzaky na yankin Kontagora sun gudanar da gagarumar muzaharar Maulidin Sayyida Fatima Az-Zahra alayhi salam a ranar Asabar 21 ga watan 1 shekara ta 2022 a cikin garin Kontagora da ke jihar Neja, da misalin ƙarfe 10 daidai na safiyar ranar Asabar ɗin aka gudanar da muzaharar Maulidin Sayyida Fatima Az-Zahra. Muzaharar ta faro daga babban masallacin Juma'a da ke tsakiyar garin Kontagora da ke unguwar Tsohuwar Kasuwa, inda ta ratsa tsakiyar tsohuwar kasuwar, daga nan ta ci gaba da tafiya har zuwa junction na unguwar Yamma. Daga nan kuma ta koma zuwa kan babban titin da zai je da mutum sabuwar kasuwa, inda a nan ne muzaharar ta juya akalarta zuwa kan wuri. Muzaharar dai ta ci gaba da gudana har zuwa ƙofar fadar Mai Martaba Sarkin Sudan na Kontagora, inda daga bisani aka tsallaka zuwa sakatariya da ke garin Kontagora, inda a nan ne aka yi jawabin rufe muzaharar. Sai dai kafin rufe muzaharar maulidin, 'yan uwa matasa da ɗaliban Fodiya na garin sun gudanar da display a gurin. Bayan kammalawar su ke da wuya, aka gabatar da mawaƙin Manzon Allah Muhammad Sani Ƙofar Ƙaura Katsina Mai Saidul Wara ya gudanar da waƙen Sayyida Zahra. Daga baya kuma aka mayar da abin magana zuwa ga hannun wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Zaula na garin Kontagora, wato Sheikh Ibrahim Ahmad Imam, domin gabatar da jawabin rufe muzahara. Shehin malamin ya fara da jawabinsa da godiya ga Allah da ya sake nuna mana wannan ranar da aka haifi Sayyida Fatima alayhi salam. Sannan shehin ya shiga bayani maƙasudin fitowar 'yan uwa a wannan ranar. Malamin ya yi taƙaitaccen bayani, sannan kuma daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar ciki da wajen Kontagora tare da sanar da su cewa duk mai buƙatar son ya san wacece Sayyida Zahra, to ana gayyatar sa zuwa gagarumin maulidin katama da za a gabatar a ƙofar gidan makaman Kontagora da ke unguwar Yamma, inda za a gabatar da hamshaƙin maulidin. Daga nan shehin ya yi jawabin godiya tare da yin addu'a da aka sallami 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan daga ni Awal M Tukur, Almizan TV, daga Kontagora, jihar Neja a tarayyar Najeriya.